Ina kira ga mai girma gwamna a duba wannan gadar. Wannan aikin da suka yi a wannan aikin ya kamata a duba al'amarin rayukan al'umma. Kowa kaza kaza za a ga cewar muna baza babbar riga, muna ta abin nan, muna jin daɗi, muna abin nan. Har yanzu ka je gurin masu nama, gashi nan layi ake. To gwamnan Kano ya saki kuɗaɗe, ka gani ba a kwantar nama a jihar Kano. Muna ƙoƙarin shigar da ƙara ma akan cewa sai an ƙara Injiniya Abba Kabir Yusuf shekara 1 kafin a yi zaɓe. Su APC, ka fahimci bayana, yanzu sun mun ci akalla kusan wata 9 Injiniya Abba Kabir Yusuf yana shari'a a jihar Kano.
Cewa aka kai aiki?
Eh?
Ba shine akan mulkin ba?
Shine akan mulkin.
To me ya hana shi yin abin da ya ga dama?
Yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da samar da buɗe makarantu waɗanda Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fara, wanda bayan saukarsa gwamnatin APC da ta zo, saboda rashin kishi, abin takaici, in na tuno wannan abin wani zuma har kwalla nake zubarwa. Saboda me? Saboda rashin jin daɗin abin da ya faru da kuma halin da aka samu mu 'yan jihar Kano a ciki. Alal misali, makaranta ɗaya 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 guda 20 da wani abu Ganduje ya rufe a jihar Kano. Akwai ta Kunci wanda take gari yanzu, wadda tuni mai girma gwamna ya sa an buɗe ta, an sa mata Yusuf Maitama Sule University da ce Kunci. Akwai ta Kura ta institute, akwai ta Bagauda ta koyan kiwon kifi da menene da menene. Inda fa lissafa maka su gabaki ɗaya, ga su nan dukkanin su yanzu cikin da Allah mai girma gwamna, ko satin nan da ya wuce, sati 2 da ya wuce, mun ƙara komawa Kura, akwai harkar koyan ɗinki da sauransu da muka ƙara zuwa muka buɗe da mai girma gwamna. To alhamdulillah, ina tunanin dai watakila kwana 2 ka ɗan yi likimo ko ka yi bacci ko makamancin haka. Amma in ba haka ba, a satin nan dai ka ga yanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samar da injina wanda za a kasa ma'aikatar ruwa.
Ai ba a kawo.
An kawo.
Cewa
An kawo, da kansa ya tafi har Lagos. Saboda bakin ciki na wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC su suke dakul abin ma. Amma Injiniya Abba Kabir zai ɗau kafarsa saboda kishinsa da al'ummar jihar Kano, da son ci gaban jihar Kano, da son cewa dan talaka ya zamanto cewa yana kwance ya haka, ya kunna shaya, ruwa ya zubo, ya yi wanka, hankalinsa kwance, ya kunna famfo, ya ɗibi ruwa, ya yi wanke wanke, ya yi wanki, ya samu abin da yake so. Ya tafi har Lagos, ya je ya ko injinan nan a gaba sai da suka duro har jihar Kano.
Da akwai
Sannan ina zuwa, sannan alhamdulillah a wannan ma'aikatar ta ruwa, in baka manta ba, ina jin tun da Ganduje ya hau muke ci baya a harkar ruwa, sai da zamanto cewa akwai inda muka je duba wasu injina na ruwa da Injiniya Abba Kabir Yusuf, muka je muka tarar da yanda ka san dajin Falgore gurin haka ya zama. Ga injinan nan amma duk sun mutu, an sassata abin da aka sassata. Amma kaga cikin da Allah mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sabin din gabaki ɗaya duk inda muke da matsala a harkar ruwa, an je inda za a gyara, an gama gyarawa, inda ake kan gyara ana kan gyara, wanda insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi, nan ba daɗewa ba za ka bar labarin cewar tabbas injiniyan injiniya ne, mai kishin ne, mai son talakawa ne, an dai a harkar ruwa ne. To ai shi aiki da kake ganin sa, wanda bai san kan aiki ba shi yake faɗa irin wannan akan magana aiki. Yanzu alal misali, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faro ayyuka da dama kuma ana kansu. Misali ga gadoji ana ta samar da su, kuma ba dare ba rana kullum aikinsa ake.
Tafiya
Eh, to ba ga tafiya hanya ai mai kyau ba, da a ce an gama can an je sai an gyara can. Yanzu gashi nan, yanzu muna da ƙalubale a gadar wannan ban sunanta nan NNPC nan ta Hotoro. Ina kira ga mai girma gwamna a duba wannan gadar. Wannan aikin da suka yi a wannan aikin ya kamata a duba al'amarin rayukan al'umma.
So kake a rushe ta?
Ba a rushe ta ba. Sun yi aiki cikin biya ɗaya ko ba su tsaya sun yi aikin da ya dace da zanen da ya dace ba. Ka san wani, ka san shi injiniya ne. Yanzu ya kallanta ya san meye matsalar, kuma zai duba zai gyara in Allah ya so ya yarda.
Kana nufin ba a yi ta a tsarin da ya dace ba?
Ba a yi ta a tsarin da ya dace ba.
Me ya kamata a yi?
Yawwa, akwai yanzu injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gada a ƙofar Nasarawa. Haka ta mace ta Kwankwasiya. Alhamdulillah, tun da ya yi ta, ina kyautata cewa ko tsuntsu ga taɓa jiya haɗu daga kanta ba. Mu yanzu a ƙa'ida muna ƙoƙarin shigar da ƙara ma akan cewa sai an ƙara Injiniya Abba Kabir Yusuf shekara 1 kafin a yi zaɓe. A'a, to ai wancan marasa kishin duk sun cinye mana kusan shekara 1, wata 9 suka cinye mana a karkar shari'a. Ku to su wa'annan yan kuci ku bamun nan.
Wanda suka zo suka rubuta mana jihar Kano. Ka fahimci bayana? Yanzu shari'a su APC, ka fahimci bayana? Yanzu sun mun ci akalla kusan wata 9 injiniya Abba Kabir Yusuf yana shari'a a jihar Kano.
Cewa aka kai aiki?
Eh?
Ba shine akan mulkin ba?
Shine akan mulkin.
To me ya hana shi yin abin da ya ga dama mulki a baya?
Yanzu Irin firgici da tashin hankali da kwasawa al'umma na zalunci za a abin nan. Yanzu kana kallo fa al'umma jihar Kano suka ce masu a bar aikin, a bar aikin kwata-kwata, su ko me za a yi su dai Abba Kabir Yusuf ya tabbata.
To, da akwai Da akwai wani zargi dama da ake cewa ba kwa iya jure adawa kuma ku yi aiki.
Haka ne? Eh.
Shin adawar da ɗan jam'iyyar APC take nuna muku kenan, na fahimta ta
Mu fa jikoki ne na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana kan mulki aka shigo da tsari na wannan shirman harkar ta Boko Haram. Sai da zama cewar kaf Najeriya ba wanda ya kai injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso aiki. Ana wannan harkar, ina zuwa mana, ana wannan harkar, amma idan ya fito sai dai yayi nan ci gaba da aiki, yayi nan ci gaba da aiki, ko bacci baya yi, da daddare ma ake fitowa shi. A'a, ai ta riga ta saba, an ta ɗaukaka in ɗaukaka wata ce. Ai ita shari'a ai saɓanin hankali ce. So burin su cutar da jihar Kano, kuma Allah ba zai ba su nasara ba. Daga nan za su tafi kota 100, wallahi Allah ba zai ba su nasara ba insha Allah rabbi. Saboda me? Al'ummar jihar Kano suna nan, su ba zan gushe ba, zan ƙara godewa ilahirin al'umma na jihar Kano bisa addu'o'i da kuke yi wa wannan gwamnati mai albarka, kuke addu'o'i akan cewar Allah ci gaba da dafa mata, saboda yadda kuke ganin ayyukan alheri. Yau za ka je asibiti ka sha magani kyauta, ka shiga asibiti ba duhu, ba sauro, ba komai na cutarwa, sai tsabar tsantsar kulawa da ake samu a cikin asibitoci. Yanzu ka je Hasiya Bayero, Bamali Nuhu, asibitin Murtala, ka je emergency gani, asibitin Sasunusi, asibitin Nasarawa, duk kowanne asibiti da ka sani za ka harkar lafiya, gashi nan aiki mai girma gwamna yake. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf, a madadin ana hukumomi muna ƙara miƙo godiya a gare ka, yanda kullum ta Allah kake farin ciki da wanda ya fi kawo ayyuka daga local government ɗinsa domin a je a gudanar masa, wanda ba kowanne gwamna ne yake iya bada wannan damar ba. Mai girma gwamna ya bada wannan damar, local government by local government, kowa da babban kai aiki ake yi, ai approve a je a fara aiki. Shi yasa na gaya maka, na ce maka an samu matasan ciyamomi, an samu nagartattun ciyamomi a jihar Kano waɗanda suka zamanto cewar masu kishi ne na al'umma. In baka manta ba, gwamnatin da ta shuɗe har ta gama mulki mai take cewa na local government ɗin, gwamnati ba ta saka musu kuɗi ba, gwamnati ba ta saka musu kuɗi ba, kullum a yi haƙuri. Sai da ya zamanto cewar bayan saukar Ganduje, hawan Abba shi ya musu abin da su ba su ma yi musu ba. Yanda ya haɗa wannan zumunci mai ƙarfi na cewar ya ebo dukkan wanda yake da haƙƙi a cikin gwamnatin jihar Kano ya ba shi haƙƙinsa. Haka ake son dattijo, haka ake son shugaba adali, baya kallon siyasa, baya kallon bambancin ra'ayi, baya kallon cewar ba tare da su ya aiki ba, ya ɗauko haƙƙunansu duka ya ba su. Shi sa kake ganin cikin yadda Allah jihar Kano tana ƙara samun walwala da jin daɗi da annashuwa. Kowa kaza kaza za ga cewar muna baza babbar riga, muna ta abin nan, muna jin daɗi, muna abin nan. Har yanzu ka je gurin masu nama gashi nan layi ake. To gwamnan Kano ya saki kuɗaɗe, ka gani ba a kwantar nama a jihar Kano, ba a kwantan tsire a jihar Kano, gashi nan masu kaji da masu tsire ko ina layi ake yi. To gwamnan Kano ya zo ya saki ayyuka, ya saki kuɗaɗe, don haka muke godiya a gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Tare da shi akwai deputin sa mai girma Kwamar Aminu Abdulsalam dan masanin Kwankwasiya, sanyi mai dafa zafi. Eh, sanyi mai dafa zafi. Allah wallahi